Cikin wani hadisi kuma na Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗabi'u guda uku, halaye guda uku, alamu ne duk wanda yake yin waɗannan abubuwan guda uku shi munafiki ne. Sai Annabi ya ce in mutum ya kasance yana yin waɗannan abubuwan guda uku, halayen nan, ɗabi'un nan guda uku, to shi cikakken munafiki ne. In kuma ya ɗau ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan ɗabi'un yana yi bai yi cika shi ba, to wani ɓangarensa munafiki ne shi, raguwar kuma ba munafiki ba ne ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana waɗannan ɗabi'u ɗaya bayan ɗaya, sai ya ce na farko shine iza hadasa kazaba, idan mutum ya yi magana ya yi ƙarya. Ƙarya mummunar ɗabi'a ce. Allah ya baya son ƙarya, manzon Allah baya son ƙarya, duk muminai ba sa son ƙarya. Don haka aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, shi mumini wai ko yana yin zina, mumini yana shan giya, mumini yana laifi? Annabi ya ce duka mumini yana yin wannan abubuwan, ɗabi'u ne na saɓo, mumini yana yin su. To amma mumini shi baya yin ƙarya, in ji Annabi. Mumini zai iya shan giya, mumini zai iya zina, mumini zai iya sata, mumini zai iya yin abubuwa da yawa na laifi, amma mumini baya yin ƙarya, domin ƙarya babban laifi ce. Shi yasa a cikin hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina jan kunnenku, ina horonku, ina yi muku kashedi, ina muku gargaɗi da ku kiyaye ƙarya, domin ita ƙarya tana shiryar da mai yin ta ne zuwa duk ƙofa, wata ƙofa da za ta kai mutum zuwa ga saɓon Ubangiji, Allah ya fushi da shi. To ƙarya tana buɗe wa mutum wannan ƙofar. Duk wata ƙofa da in an buɗe ta kai tsaye take kai mutum saɓon Ubangiji, to ƙarya ita ce mabuɗin wannan ƙofar, ita ce makullin wannan ƙofar. Kuma ita shi kuma saɓon Ubangiji, in ji Annabi, ya ce yana kai mutum kai tsaye ne zuwa wutar jahannama. Allah ka tsare mu da shiga wuta. Don haka Annabi a cikin wannan hadisin ya ce iza hadasa kazaba, idan mutum ya zance ya ƙarya. Ba a san mumini da ƙarya ba, a san mutum nagartacce da ƙarya ba. Ka gaya wa mutane ba mai wuta ba mai aljanna, ba wanda zai kashe ka, ba wanda zai cutar da kai ko ya amfanar da kai. Abin da ka sani in haka ne haka ne, in ba haka ba ne ba haka ba ne ba. In da kai akai da kai akai, in ba kai akai ba kai akai, in zai yiwu zai yiwu, in ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba. Wannan shine mutum. Zamantakewa ma ta yadda wannan shine mutuntaka. Amma ka zo kai ƙarya a nan, kai ƙarya a can, ka faɗi abin da ba haka ba ne, ka faɗi abin da ba za ka iya ba, ka faɗi kaza, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Annabi ya ce abu na farko, mutum idan ya zance ya ƙarya. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza hadasa kazaba wa iza tu'minu khana, idan an amince wa mutum kuma sai ya ha'inci. An aminta da kai, an yadda da kai, ana ganin ƙimarka, ana ganin nagartarka, aka ɗau amanar magana aka baka, aka ɗau amanar wani abu aka baka, aka ɗau amanar kuɗi aka baka, aka ɗau ajiya aka baka, kuma a da a ga akasin haka. Wannan ba nagarta ba ce ba, wannan ba imani ba ne, wannan alama ce ta munafunci. Duk abin da ba ka san ba za ka iya ba, in an baka kar ka karɓa, in za a baka kar ka karɓa. Duk yanda za a yi a same ka a mutum, a same ka a nagartacce, wannan shine mutuntaka. Amma ka yadda ka karɓa, ka aminta, ka yadda ka ce za ka iya, an ɗauka an baka, kuma ka zo ka kasa, ka yi amana, ba kuma larura ko uzuri ko wani abu da ba yanda za ka yi ba ne ya shigo wannan abun. A'a, da san ranka, da zaɓinka, da yardarka, da amincewarka, ka zo ka ha'inci wanda ya aminta da kai. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Abu na uku, Annabi yake cewa wa iza wa'ada akhlafa, idan mutum ya alƙawari sai ya saɓa. Akan me? Ba za ka iya ba kai alƙawari, to wannan alama ce ta munafunci. Don haka waɗannan ɗabi'u guda uku munanan ɗabi'u ne da Annabi ya mana bayaninsu. Ya ce kuma duk mai yin waɗannan ɗabi'u guda uku to shi cikakken munafuki ne. Ko waye shi, ko malami, ko mai kuɗi, ko mai mulki, ko waye. In dai mutum yana wannan ɗabi'un guda uku to shi cikakken munafuki ne.
In ya ɗau ɗaya yana yi, to wani ɓangaren sa munafiki ne. In ya ɗau biyu yana yi, wani ɓangaren sa munafiki ne. Don haka waɗannan ɗabi'u ne guda uku da ya kamata mu kiyaye su. Allah Ubangiji kai mana katanga da su, ka ba mu ikon zama cikakkun mutane nagartattu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muhammadur Rasulullah. La